'Yan uwa cikin Almasihu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sauraron wannan kafa ta bishara mai taken Yesu Babban Malaminmu. A wannan karon muna zuwa da darasi ne ta Ikkilisiya Katolika mai taken Ƙaramin Catechism, wanda take shirya yara, take horar da yara sanin Allah, saboda su girma cikin tsoron Allah, su girma su kuma samu wannan ceto ta Yesu Almasihu. A wannan shiri muna zuwa da darasin ne da harshen alama, saboda yara waɗanda suke da matsala ta ji, su ma su ji wannan bishara, su kuma samu wannan ceto ta Yesu Almasihu. Wanda yake jagorantar wannan shiri shi ne Reverend Father Robert J. Fernandez, wanda yake aiki da ƙungiyar bishara ta SMA, mutumin India da yake aiki a Najeriya da kuma faɗin Afirka gaba ɗaya. Muna ce muku mun gode saboda sauraron wannan kafa. Mun gode wa dukan iyalai da suke ba mu dama saboda mu koyar da 'ya'yansu wannan darasi. Mun gode wa Ikkilisiya Katolika. Bari Allah ya taimake mu. Bari Allah ya albarkace mu. Bari a dukan lokacin da muke wannan sauraron kafa ya kawo mana salama da kwanciyar hankali a dukan cikin iyalanmu. Mun gode, bari Allah ya taimake mu ya kuma albarkaci dukan iyalanmu. Amin.
Me Yesu ya ce bisa wine?
Ya ce, "Wannan jinina ne wanda za a zubar dominku."
Me Yesu ya ce bisa wine?
Ya ce, "Wannan jinina ne wanda za a zubar dominku."
Bayan haka, akwai sauran burodi da wine?
A'a, akwai kamanninsu kawai. Yesu kansa yana nan, Yesu mai rai.
Bayan haka, akwai sauran burodi da wine?
A'a, akwai kamanninsu kawai. Yesu kansa yana nan, Yesu mai rai.
To, bayan haka, me Yesu ya ce wa manzanni?
Ya ce, "Ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
To, bayan haka, me Yesu ya ce wa manzanni?
Ya ce, "Ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
Ya ba su iko kenan?
I, ya ba su iko, su da maganansu muna yin haka cikin Mass.
Ya ba su iko kenan?
I, ya ba su iko, su da magadansu muna yin haka cikin Mass.
Sau nawa za mu karɓi jikin Yesu?
Kowace rana in da dama, gama ya ce, "In ba ku ci jikina ba, ba rai a gare ku."
Sau nawa za mu karɓi jikin Yesu?
Kowace rana in da dama, gama ya ce, "In ba ku ci jikina ba, ba rai a gare ku."
Ina amfanin cimar Ubangiji?
Shi abincin rai ne, abincin ƙauna. Yesu ya ce, "Wanda yake cin jikina Yake kuma shan jinina, yana da rai madawwami, ni kuwa zan tashe shi a ranar ƙarshe. Wanda yake cin jikina, yake kuma shan jinina, a cikina yake zaune, ni kuma a cikinsa.
Ina amfanin cimar Ubangiji?
Shi abincin rai ne, abincin ƙauna. Yesu ya ce, "Wanda yake cin jikina, yake kuma shan jinina, yana da rai madawwami, ni kuwa zan tashe shi a ranar ƙarshe. Wanda yake cin jikina, yake kuma shan jinina, a cikina yake zaune, ni kuma a cikinsa."
In kana da babban zunubi, za ka karɓi jikin Yesu?
A'a, haram ne, sai in fara in tuba, in yi confession.
In kana da babban zunubi, za ka karɓi jikin Yesu?
A'a, haram ne, sai in fara in tuba, in yi confession.
Menene Mass?
Mass shi ne hadaya jiki da jinin Yesu, wanda muke miƙa wa Ubanmu na sama, shi kuma biki ne.
Menene Mass?
Mass shi ne hadayar jiki da jinin Yesu, wanda muke miƙa wa Ubanmu na sama, shi kuma biki ne.
Mecece hadaya?
Hadaya ita ce baikon da ake miƙa wa Allah don sujada da godiya da gafaran zunubai. Ana miƙa baikonmu ana ci.
Mecece hadaya?
Hadaya ita ce baikon da ake miƙa wa Allah don sujada da godiya da gafaran zunubai. Ana miƙa baikon ana ci.
Jinin dabbobi ya iya kau da zunuban duniya?
A'a, sai jinin Yesu ɗan tunkiya na Allah. Yesu ya miƙa kansa hadaya a kan gicciye don ya kau da zunuban duniya.
Jinin dabbobi ya iya kau da zunuban duniya?
A'a, sai jikin Yesu ɗan tunkiya na Allah. Yesu ya miƙa kansa hadaya a kan gicciye don ya kau da zunuban duniya.
Yesu ya ba mu wannan hadayar kansa don mu kuma mu mika?
I, cikin cin abinci na ƙarshe, ya ba mu hadayar jiki da jininsa don mu miƙa wa Ubanmu. Ya ce, "Ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
Yesu ya ba mu wannan hadayar kansa don mu kuma mu mika?
I, cikin cin abinci na ƙarshe, ya ba mu hadayar jiki da jininsa don mu miƙa wa Ubanmu. Ya ce, "Ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
Ashe, hadayar Yesu na Mass da hadayar Yesu a gicciye su hadaya ɗaya ne?
I, su hadaya ɗaya ne, gama a cikinsu biyu Yesu yana nan yana mika kansa ma Ubansa saboda mu.
Ashe, hadayar Yesu na Mass da hadayar Yesu a gicciye su hadaya ɗaya ne?
I, su hadaya ɗaya ne, gama a cikinsu biyu, Yesu yana nan yana mika kansa ma Ubansa saboda mu.
Cikin Mass, Yesu yana mutuwa?
A'a, Yesu baya ƙara mutuwa, shi Yesu mai daraja ne.
Cikin Mass, Yesu yana mutuwa?
A'a, Yesu baya ƙara mutuwa, shi Yesu mai daraja ne.
Wane biki ne muke ci a Mass?
Jiki da jinin Yesu mai rai, abincin rai, abincin ƙauna.
Wane biki ne muke ci a Mass?
Jiki da jinin Yesu mai rai, abincin rai, abincin ƙauna.
In kana so ka yi wa Ubangijin Allahnka sujada mafi duka, me za ka yi?
Zan mika masa hadayar Yesu, ɗansa ƙaunatacce, zan kuma ci cimar Ubangiji.
In kana so ka yi wa Ubangiji Allahnka sujada mafi duka, me za ka yi?
Zan mika masa hadayar Yesu, ɗansa ƙaunatacce, zan kuma ci cimar Ubangiji.
In ka rasa Mass a ranar Lahadi, yaya?
In na rasa Mass ba dalili, na yi wa Allah laifi.
In ka rasa Mass a ranar Lahadi, yaya?
In na rasa Mass ba dalili, na yi wa Allah laifi.
Menene confession?
Confession shine hanyar gafarar zunuban da muka mika yi bayan baptisma.
Menene confession?
Confession shine hanyar gafarar zunuban da muka yi bayan baptisma.
Yesu ya gafarta wa mutane zunubansu?
I, misalin zunubai mai ciwon inna.
Yesu ya gafarta wa mutane zunubansu?
I, misali zunuban mai ciwon inna.
Yesu ya ba manzanni ikon gafarar zunubai?
I, Yesu ya ce, "Ku karɓi Ruhu Mai Tsarki, waɗanda za ku gafarta musu zunubansu, an gafarta musu kenan." Su bishop da fada sun gaji ikon nan.
Yesu ya ba manzanni ikon gafarar zunubai?
I, Yesu ya ce, "Ku karɓi Ruhu Mai Tsarki, waɗanda za ku gafarta musu zunubansu, an gafarta musu kenan." Su bishop da fada sun gaji ikon nan.
Yaushe fada ke gafarta mana zunubanmu?
Yana gafarta mana cikin confession.
Yaushe fada ke gafarta mana zunubanmu?
Yana gafarta mana cikin confession. Zan rabu Da su sarai, gama Yesu ya ce, in hannunka yana sa ka yin laifi, to, yanke shi. Zai fiye maka ka shiga rai dungun da ka shiga gidan wuta da hannu biyu.
In wani mutum ko wani wuri yana sa ka yi laifi, me za ka yi?
Zan rabu da su sarai, gama Yesu ya ce, in hannunka yana sa ka yin laifi, to, yanke shi. Zai fiye maka ka shiga rai dungun da ka shiga gidan wuta da hannu biyu.
In ka yi sata, me ya wajaba don gafara?
Wajibi ne in yi niyya zan mayar da abin sata.
In ka yi sata, me ya wajaba don gafara?
Wajibi ne in yi niyya zan mayar da abin sata.
In ka yi faɗa da wani, yaya?
Sai mu yafe wa juna.
In ka yi faɗa da wani, yaya?
Sai mu yafe wa juna.
Sau nawa ya kamata mu yi confession?
Aƙalla kowane wata, gama maganin Yesu ne, yana kuma tsare mu daga manyan zunubai.
Sau nawa ya kamata mu yi confession?
Aƙalla kowane wata, gama maganin Yesu ne, yana kuma tsare mu daga manyan zunubai.
Ashe confession yana ba mu farin ciki ne?
I, farin ciki sosai, gama cikinsa mukan gamu da Yesu kansa, Yesu mai ƙauna, mai gafara.
Ashe confession yana ba mu farin ciki ne?
I, farin ciki sosai, gama cikinsa mukan gamu da Yesu kansa, Yesu mai ƙauna, mai gafara.
A zamansa a duniya, Yesu ya warkar da marasa lafiya ko?
I, ya warkar da su da yawa.
A zamansa a duniya, Yesu ya warkar da marasa lafiya ko?
I, ya warkar da su da yawa.
Yesu yana warkar da mu har yanzu ne?
I, yana warkar da mu ta wurin shafewa marasa lafiya.
Yesu yana warkar da mu har yanzu ne?
I, yana warkar da mu ta wurin shafewa marasa lafiya.
Mecece shafewa marasa lafiya?
In mugun ciwo ya kama ni ko wani, zan kira Fada don ya shafe mini albarkataccen mai, yana roƙon Allah ya tashe ni.
Mecece shafewa marasa lafiya?
In mugun ciwo ya kama ni ko wani, zan kira Fada don ya shafe mini albarkataccen mai, yana roƙon Allah ya tashe ni.
Za ka dakata har kana bakin mutuwa?
A'a, zan kira Fada da wuri ya ba ni maganin Yesu ɗin in warke.
Za ka dakata har kana bakin mutuwa?
A'a, zan kira Fada da wuri ya ba ni maganin Yesu ɗin in warke.
Ina amfanin shafewa ɗin?
Kullum zai taimake ni duk jiki da ruhu, har in nufi Allahna zai warkar da ni sarai.
Ina amfanin shafewa ɗin?
Kullum zai taimake ni duk jiki da ruhu, har in nufi Allah ne zai warkar da ni sarai.
Wa ya isa karɓar shafewa marasa lafiya?
Masu mugun ciwo da kuma tsofaffi.
Wa ya isa karɓar shafewa marasa lafiya?
Masu mugun ciwo da kuma tsofaffi.
In wani yana kusa mutuwa, me za ka yi?
Zan kira Fada ya ba shi shafewa ɗin tare da confession da cimar Ubangiji in da dama. Ta haka zai mutu da farin ciki, zai farka kuma a mulkin sama.
In wani yana kusa mutuwa, me za ka yi?
Zan kira Fada ya ba shi shafewa ɗin tare da confession da cimar Ubangiji in da dama. Ta haka zai mutu da farin ciki, zai farka kuma a mulkin sama.
Su waɗanne ke koya mana hanyar Yesu, suna gafarta zunubanmu, suna ta miƙa hadayar Yesu dominmu?
Su bishop da su fada ne, domin su magadan manzanni ne.
Su waɗanne ne ke miƙa mana hadayar Yesu, suna gafarta zunubanmu, suna ta miƙa hadayar Yesu dominmu?
Su bishop da su fada ne, domin su magadan manzanni ne.
Yaushe Yesu ya ba manzanni ikon Mass?
Sa'ad da ya ce, "Wannan jikina ne, wannan jinina ne, ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
Yaushe Yesu ya ba manzanni ikon Mass?
Sa'ad da ya ce, "Wannan jikina ne, wannan jinina ne, ku riƙa yin haka don tunawa da ni."
Yaushe Yesu ya ba su ikon gafarar zunubai?
Sa'ad da ya ce, "Ku karɓi Ruhu Mai Tsarki, waɗanda za ku gafarta musu zunubansu, an gafarta musu kenan."
Yaushe Yesu ya ba su ikon gafarar zunubai?
Sa'ad da ya ce, "Ku karɓi Ruhu Mai Tsarki, waɗanda za ku gafarta musu zunubansu, an gafarta musu kenan."
Yaushe Fada namu ya karɓi ikon nan?
Ya karɓi ikon nan sa'an nan da bishop ya ɗaura masa hannu a ranar naɗawa, wato ordination.
Yaushe Fada namu ya karɓi ikon nan?
Ya karɓi ikon nan sa'an da bishop ya ɗaura masa hannu a ranar naɗawa, wato ordination.
Irga mini ayyukan da Fada ke yi mana.
Yana ba mu baptisma, Da gafarar zunubai, da hadayar Yesu, wato cimar Ubangiji, da shafe mara lafiya, da auren Kirista.
Ƙirga mini ayyukan da Fada ke yi mana.
Yana ba mu baftisma da gafarar zunubai da hadayar Yesu, wato cimar Ubangiji, da shafewa marasa lafiya, da auren Kirista.
Wa ya kafa aure?
Allah ne ya kafa auren Adamu da Hauwa'u.
Wa ya kafa aure?
Allah ne ya kafa auren Adamu da Hauwa'u.
Mata nawa ne Allah ya ba Adamu?
Mata ɗaya tak.
Mata nawa ne Allah ya ba Adamu?
Mata ɗaya tak.
Ina ma'anar su zama jiki ɗaya?
Jiki ɗaya ba shi rabuwa.
Ina ma'anar su zama jiki ɗaya?
Jiki ɗaya ba shi rabuwa.
Wa ya kafa auren Kirista?
Yesu ne ya kafa auren Kirista.
Wa ya kafa auren Kirista?
Yesu ne ya kafa auren Kirista.
Wa zai ɗaura mana auren Kirista?
Yesu kansa ne yana nan wurin kowane auren Kirista.
Wa zai ɗaura mana auren Kirista?
Yesu kansa ne yana nan wurin kowane auren Kirista.
Yesu yana taimakon masu auren Kirista ko?
Sosai, yana sa musu albarka, yana taimakonsu cikin wahalar zaman aure don su ƙaunaci juna su yi zaman lafiya.
Yesu yana taimakon masu auren Kirista ko?
Sosai, yana sa musu albarka, yana taimakonsu cikin wahalar zaman aure don su ƙaunaci juna su yi zaman lafiya.
Bayan aure, lalle su yi addu'a tare?
Lallai su yi addu'a yini tare da ‘ya'yansu don Yesu ya kasance a gidansu. Gama Yesu ya ce, "In kun haɗu cikin addu'a, ga ni nan a tsakiyarku."
Bayan aure, lalle su yi addu'a tare?
Lallai su yi addu'a yini tare da ‘ya'yansu don Yesu ya kasance a gidansu. Gama Yesu ya ce, "In kun haɗu cikin addu'a, ga ni nan a tsakiyarku."
In Catholic ya yi auren gargajiya kawai, yaya?
Wannan ba aure ba ne, sai laifi. Za a hana masa cimar Ubangiji, sai ya tuba ya yi auren Kirista.
In Catholic ya yi auren gargajiya kawai, yaya?
Wannan ba aure ba ne, sai laifi. Za a hana masa cimar Ubangiji, sai ya tuba ya yi auren Kirista.
Menene auren Kirista?
Auren Kirista shi ne auren coci wurin fada.
Menene auren Kirista?
Auren Kirista shi ne auren coci wurin fada.
Ya yiwuwa a kashe auren Kirista?
A'a, Yesu ya ce, abin da Allah ya gama, kada mutum ya raba.
Ya yiwu a kashe auren Kirista?
A'a, Yesu ya ce, abin da Allah ya gama, kada mutum ya raba.
Ya kamata Catholic ya auri mai addini daban?
A'a, ya kamata Catholic ya auri Catholic.
Ya kamata Catholic ya auri mai addini daban?
A'a, ya kamata Catholic ya auri Catholic.
Ya yiwu Catholic ya auri mai addini daban?
Ya yiwu, amma sai da izinin Bishop.
Ya yiwu Catholic ya auri mai addini daban?
Ya yiwu, amma sai da izinin Bishop.
Ta yaya za ka yi shirin aure?
Kullum zan yi rosary don in sami miji ko matan kirki. Zan ƙi fasikanci sarai, za mu kuma ba Fada labarin wata 3 kafin aure.
Ta yaya za ka yi shirin aure?
Kullum zan yi rosary don in sami miji ko matan kirki. Zan ƙi fasikanci sarai, za mu kuma ba Fada labarin wata 3 kafin auren.
Mecece Ikkilisiyar Katolika?
Ikkilisiya Katolika ita ce taron masu bin Yesu, waɗanda ke haɗe da Papa Roma.
Mecece Ikkilisiyar Katolika?
Ikkilisiya Katolika ita ce taron masu bin Yesu, waɗanda ke haɗe da Papa Roma.
Wa ya kafa Ikkilisiyar Katolika?
Yesu ne ya kafa Ikkilisiya Katolika, sa'an da ya ce wa manzanni, "Ku je ku koya wa dukan al'ummai, kuna yi musu baftisma cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki."
Wa ya kafa Ikkilisiyar Katolika?
Yesu ne ya kafa Ikkilisiyar Katolika, sa'an da ya ce wa manzanni, "Ku je ku koya wa dukan al'ummai, kuna yi musu baftisma cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki."
Ashe, Ikkilisiyar Katolika tana nan tun a farko?
I, Ikkilisiya Katolika tana nan tun zamanin Yesu da manzanni. Manzannin su Bishop na fari ne.
Ashe, Ikkilisiyar Katolika tana nan tun a farko?
I, Ikkilisiya Katolika tana nan tun zamanin Yesu da manzanni. Manzannin su Bishop na fari ne.
Daga ina sauran ikkilisiya suka fito?
Sun rabu da Ikkilisiya Katolika, sa'an nan sun rarrabu da juna.
Daga ina sauran ikkilisiya suka fito?
Sun rabu da Ikkilisiya Katolika, sa'an nan sun rarrabu da juna.
Wane ne Yesu ya naɗa sarkin ikkilisiya?
Yesu ya naɗa Bitrus sarkin ikkilisiya. Ya ce, "Kai ne Bitrus, kan dutsen nan ne zan gina ikkilisiyata, zan baka kuma mabuɗan mulkin sama."
Wane ne Yesu ya naɗa sarkin ikkilisiya?
Yesu ya naɗa Bitrus sarkin ikkilisiya, ya ce, "Kai ne Bitrus, kan dutsen nan ne zan gina ikkilisiyata, zan baka kuma mabuɗan mulkin sama."
Bitrus shi ne Paparoma na fari ne?
E, Bitrus shi ne Paparoma na fari ne. Paparoma namu na yanzu shi ne Francis, magajin Bitrus.
Bitrus shi ne Paparoma na fari ne?
E, Bitrus shi ne Paparoma na fari ne. Paparoma na yanzu shi ne Francis, magajin Bitrus.
Yesu ya ce mu bi dokokin ikkilisiya?
E, ya ce wa manzanni, "Duk mai sauraronku, ni yake saurare, mai ƙinku kuma, ni yake ƙi."
Yesu ya ce mu bi dokokin ikkilisiya?
E, ya ce wa manzanni, "Duk mai sauraronku, ni yake saurare, mai ƙinku kuma, ni yake ƙi."
Faɗa mini dokokin ikkilisiya.
Na ɗaya, mu je Mass ko sujada ranar Lahadi. Na biyu, mu yi azumi a lokacin azumi. Na uku, mu yi confession aƙalla kowace shekara. Na huɗu, mu karɓi cimar Ubangiji aƙalla lokacin Faska. Na biyar, in mun yi aure, sai auren Kirista. Na shida, mu taimaki fada da buƙatar ransa.
Faɗa mani dokokin ikkilisiya.
Na ɗaya, mu je Mass ko sujadar Lahadi. Na biyu, mu yi azumi a lokacin azumi. Na uku, mu yi confession aƙalla kowace shekara. Na huɗu, mu karɓi cimar Ubangiji aƙalla lokacin Faska. Na biyar, in mun yi aure, sai auren Kirista. Na shida, mu taimaki fada da buƙatar ransa.
Mecece bishara?
Bishara ita ce labarin ayyukan Yesu da koyarwar tasa a duniyan nan.
Mecece bishara?
Bishara ita ce labarin ayyukan Yesu da koyarwar tasa a duniyan nan.
Akwai bishara guda nawa?
Akwai huɗu. Bishara ta hannun Matthew, Markus, Luka da Yahaya.
Akwai bishara guda nawa?
Akwai huɗu. Bishara ta hannun Matthew, Markus, Luka da Yahaya.
Faɗa mani abubuwa huɗu na ƙarshe.
Abubuwa huɗu na ƙarshe su ne: mutuwa, shari'a, gidan wuta da samaniya.
Faɗa mini abubuwa huɗu na ƙarshe.
Abubuwa huɗu na ƙarshe su ne: mutuwa, shari'a, gidan wuta da samaniya.
Bayan mutuwa, me zai faru?
Bayan mutuwa sai shari'a. Allah zai saka wa kowa gwargwadon aikinsa.
Bayan mutuwa, me zai faru?
Bayan mutuwa sai shari'a. Allah zai saka wa kowa gwargwadon aikinsa.
Me zai ce wa masu adalci?
Zai ce, "Ku zo, ku masu adalci na Ubana, ku shiga mulkin da aka shirya muku tun farkon duniya."
Me zai ce wa masu adalci?
Zai ce, "Ku zo, ku masu adalci na Ubana, ku shiga mulkin da aka shirya muku tun farkon duniya."
Me zai ce wa miyagu?
Zai ce, "Ku rabu da ni, ku la'anannu, ku shiga wuta, wadda aka shirya wa Shaiɗan da mala'ikunsa."
Me zai ce wa miyagu?
Zai ce, "Ku rabu da ni, ku la'anannu, ku shiga wuta, wanda aka shirya wa Shaiɗan da mala'ikunsa."
Mai zunubi wanda ya tuba, akwai horo?
I, zai sha horo a purgatory, sai ya isa ya shiga sama.
Mai zunubi wanda ya tuba, akwai horo?
I, zai sha horo a purgatory, sai ya isa ya shiga sama.
Me aka rubuta game da samaniya?
Yesu ya ce, "Sa'an nan masu adalci za su haskaka kamar rana a mulkin Ubansu." Bulus ya ce, "Ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, zuciyar mutum ba ta ko riya ba, farin cikin da Allah ya shirya wa masu ƙaunarsa."
Me aka rubuta game da samaniya?
Yesu ya ce, "Sa'an nan masu adalci za su haskaka kamar rana a mulkin Ubansu." Bulus ya ce, "Ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, zuciyar mutum ba ta ko riya ba, farin cikin da Allah ya shirya wa masu ƙaunarsa."